Bilal Billa ya zama jakadan XM Academy. An kama ango da abokansa kan jawo mutuwar amarya wajen hulɗar aure. Bilal Billa likafa ta ci gaba, inda Ahmad XM ya karrama shi da jakadancin XM Academy a kan kimanin naira miliyan 10. Baya ga haka, ya ba shi gurbi a Academy don shi ma ya koyi yacce ake trading da hada-hadan crypto in yana da sha'awa. XM Academy dai sun yi fice wajen koyar da crypto da ma abubuwan da suka ƙunshi crypto don mutum ya samu kuɗaɗen kashewa shi ma.
Congratulations, Bilal.
Thank you, sir.
Yeah. Yanzu 10 million naira naka ne ba? So Bilal shine sabon ambassador ɗinmu na XM Trading Academy Kano branch. So 10 million naira kuɗi ne kamar yana da yawa, amma baya da yawa, zai ƙare. Ba yawa, zai ƙare. So sai sa banda wannan 10 million naira, babban taimako da ni zan iya ma mutum shine an bashi maybe slot a academy. So sai sa yanzu zan baka, banda wannan, zan baka slot ɗin one month mentorship a XM Trading Academy, inda zaka koyi ma yanda ake trading ga baki ɗaya. So saboda ya fi kuɗin da aka baka, to be honest. Kuma Allah da like maybe with time zaka gane like cewa ya fi koma nawa za a baka as ambassadorship wannan deal ɗin, ka gane? So congratulations once again.
Thank you very much.
An kama ango da abokansa kan jawo mutuwan amarya wajen hulɗan aure. Wani lamari mai tayar da hankali ya auku a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ta jihar Jigawa, inda ya jawo mutuwar wata amarya. Rahotanni sun nuna cewa ana zargin wani ango da hannu a mutuwar amaryarsa a kwanaki kaɗan bayan aurensu. SP Lawan Shisu Adam ya tabbatar da hakan. Rahoton da rundunar 'yan sandan ta fitar ya nuna cewa sun kutsa cikin ɗakin amarya da nufin tilasta mata hulɗar aure ba da yardarta ba. An rawaito cewa rundunar 'yan sandan ta tabbatar da kama waɗanda ake zargi da hannu a lamarin. Baya ga kama su, kwamishinan 'yan sanda na jihar CP AT Abdullahi ya bayar da umarnin miƙa lamarinsu zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar. Rundunar ta bayyana cewa ranar 20 ga watan Afrilu shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 10 na dare, ofishin 'yan sanda na Sule Tankarkar ya samu rahoton mutuwar wata amarya. Binciken farko ya nuna cewa angon mai suna Auwal Abdulwahab mai shekara 20 ya gayyaci abokansa domin ƙoƙarin shawo kan amaryarsa. Abokan nashi da ake zargi da hannu a mutuwar amaryar su ne Nura Basiru, Muttaka Lawan da Hamisu Musa, mazauna ƙauyen Tungo. Bayan samun rahoton, DPO na yankin tare da tawagarsa suka garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka ɗauki gawar amarya zuwa asibitin Gumel domin bincike. Bayan isa asibitin, likita ya tabbatar da mutuwar amarya, kuma an miƙa gawarta ga iyayenta domin gudanar da jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin cewa a miƙa batun zuwa State CID da ke Dutse domin gudanar da bincike mai zurfi domin tabbatar da adalci. Rundunar ta tabbatar da cewa bayan kammala bincike, za a gurfanar da ango da abokansa a gaban kotu bisa zargin haɗin baki da kuma kisan kai.